أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. ألم بشار المولد ذكرنا بالمهتدي، أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu shauraronmu a ko'ina, masu jinmu, masu kallonmu a wannan farfajiya, wato wannan zawiya ta Maulan Mushuwa Baguni radiyallahu ta'ala anhu a nan anguwar Hausari cikin garin Maiduguri, a ƙarƙashin jagorancin wannan gidan TV mai albarka Sheikh Abaguni TV, muke wa mutane fa ahlan wa sahlan marhaban thumma marhaban mata ja'ana al-makhsusu sirri wa mukhlisi uhanni'u nafsi thumma yawmi wa shahrahu kaza baladun karmasahu khairu akmasi. Kamar da Maulana Sheikh Islam al-Anami Alhaji Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa mana cikin wannan baitoci guda biyu, uhanni'u nafsi, ina yi wa kaina wato murna da maraba da lale, summa yaumi, sannan rana ta ita ce ranar Litinin, ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa shahruhu, sunan watan da aka haifi manzon Allah Rabiul Awwal, kaza baladun, haka garin da aka haifi manzon Allah shine Makka, wanda Allah subhanahu wataala yake mata kirari bi Bakkata mubaraka, a garin Makka mai albarka aka haifi manzon Allah, ƙasar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito akan ta ya taka ta, garin da ba wani ɗa a doron ƙasa da ya taɓa takawa wanda ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muke gudanar da wannan makala, wannan program, muna taya 'yan uwa musulmai murnan zuwan watan Rabiul Awwal, wadda duk duniyar musulmai wato masoya manzo Allah, duk da akan samu wasu ɓangare na musulmai wadda suke ganin wani suke wa tafiyan wani kallo, wani ra'ayi irin nasu na musamman, saɓanin mu yadda muka fahimci addinin musulunci, muka fahimci yadda tafiyar take a koyarwa irin ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Taron mu da muke yi mu yi maulidin manzo Allah wasu wato nau'i ne daga cikin nau'o'in gudanar da maulidi. Maulidi yana da hanyoyi da dama. Shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi maulidin kansa ranar Litinin, yakan yi azumi. Aka tambaye shi me yasa kake azumi ran Litinin, yace rana ce da aka haife ni, saboda alfarma an haife ni a wannan rana Allah halicce aka haife ni a cikinta, don haka nake girmama ta, don haka nake yin azumi musamman don nuna farin ciki da samuwa ta a wannan rana. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa kansa maulidi, kuma bai hana ba, ba ta inda manzo Allah ya fito ya ce kai ma kar ka yi ta wani siga. To sigogin da yawa, idan ba za ka iya azumin ba to ai farin cikin ma ka nuna, tunda Allah ya umarni da haka. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Akwai malaman tafsirin da suka tafi da cewa qul bi fadlillahi ɗin nan wa bi rahmatihi, wannan wa bi rahmatihi ɗin nan Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama. Akwai sabanin tafsiri, ka shiga cikin tafsirai kala kala za ka ga haka. To akwai wanda suke da fassarar cewa wa rahma bi fadlillahi wa rahmatihi ɗin nan, rahamar sa ɗin nan Annabi Muhammadu Allah yake nufi a wannan guri, wanda aya tana nan a cikin Alƙur'ani ƙarar kuma ta tabbatar da haka. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Wa ma qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Qad ja'akum minallahi nurun, haƙiƙa wani haske ya zo muku daga wurin Allah, wa kitabun, da wani littafi mabuwayi shine Alqur'anul Karim, da minallahi, daga Allah ya zo muku. Dan haka manzo Allah shine haske da Allah ya faɗa wannan aya, kuma shine haske da Allah yake nuni, yake gaya wa manzo Allah qul bi fadlillahi, ka gaya musu ya Rasulullahi. Duk inda ka ji qul a Qur'ani, to Allah yana wato yana magana da manzo Allah ne, yana umurta shi ya gaya wa mutane cewa qul, ka gaya musu ya Muhammadu. A gaban qul ɗin nan akwai sunan Annabi Muhammadu mahzufun muqaddar ne, za ka kaddara akwai cewa qul ya Muhammadu, qul, ka gaya musu, bi fadlillahi, da falalar da Allah ya yi wa mutane. Falala iri iri ce. Samuwarka a matsayin ɗan adam falala ce, falala ce. Samuwarka a mutum falala ne da Allah bai yi ka dabba ba. Samuwarka a ɗan adam falala ne. Samuwarka musulmi falala ne. Samuwarka kana da lafiya, kana tafiya a doron ƙasa. Samuwarka kana da ilimi, kana da hankali da kake mayyaze tsakanin abu mai kyau da mara kyau. Sannan samuwarka kana da lafiya. Duka waɗannan abubuwa falala ce daga cikin falalolin Allah. Shi kuma Allah ya riga ya gaya maka falala ɗin wanda ya ga dama ke barwa. Qul innal fadla, qul ya rasulullahi, ka gaya musu al fadla, falala, biyadillahi, tana hannun Allah, yutiha man yasha, yana bawa wanda ya so, wanda ya ga dama. Allah ya zaɓe ka, ya ba ya yi ka mutum, bai yi ka dabba ba. Allah ya zaɓe ka, ya yi ka mutum, bai yi ka aljini ba. Allah ya zaɓe ka, ya yi ka mutum, bai yi ka dutse ba, bai yi ka tsirrai ba, bai yi ka wani abu mara amfani ba, sai ya yi ka mutum mai kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yi maka, ya fito da kai a siffar irin ta Annabi Muhammadu, irin siffar da yake so, siffar da babu irin ta, shine dan adam. Ya yi ka kamar annabin da yake so. Tunda Annabi Muhammadu aka Allah ya fara halitta, to dukkan dan adam da aka yi ka an yi ne a siffar Annabi Muhammadu. Yadda kai kanka yanzu idan aka kalli aka idan ka nemi likitoci a nuna hoton skeleton ka, wato a cire naman ka gaba ɗaya, ɗauki hoton kashin ka a kwance, za ga Muhammadu ne kawai a rubuce. Allah ya kar suran Muhammadu kan ka a matsayin minjaye ne, kirjinka shine hasaban nan, cikinka shine minjayen, kafafunka guda biyu suka buɗe su ne dallan. Inda za a ɗauki hoto, ka duba cikin hotunan masu karanta likitanci, idan sun ɗauki hoton skeleton, wato mutum butumi, wato ƙwarangwal, idan ga ƙwarangwal ɗin mutum a kwance aka ɗau hotonsa, kawai Muhammadu ne a rubuce. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka sai Allah ya zaɓe ka, a je yayi ka a cikin al'ummarsa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, kuntum, ku al'ummar manzo Allah, khairu ummatin, ku ne fiyayyen al'umma, ukhrijat, da aka fitar da ku, aka yi ku a cikin al'ummomi gaba ɗaya. Akwai al'umma Annabi Ibrahim, akwai al'umma Annabi Musa, akwai al'umma Annabi Isa, akwai al'umma Annabi wane, annabawa 124 da manzannai 313 da kuma ulul azmi guda biyar ɗin nan wanda manzo Allah yake jagorancin su, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa ɗin nan da ya rubuto wa minka, kaga ya fara da Allah da kai, saboda Allah yana gujin kunyar manzo Allah, Allah yana girma manzo Allah, baya kama sunan manzon Allah karara kamar yadda yake kama Musa, ya Musa, ya Yahaya, ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata, ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa. Allah ba za ka ji ya kira Muhammadu haka ba sallallahu alaihi wasallama. Allah ba za ka ji ya kira shi ba, sai ya saya, sai ya saya, sai dai ka ji ya kira shi da ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ya ayyuhal mudassiru, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhar rasulu. Sai ka ji Allah ya kira shi da girmamawa da wani title na musamman, ya kai wannan manzo. Haka Allah yake uslubinsa na kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan annabin shine idan Rabiul Awwal ya doso, zaka ji shugabanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala yana cewa hani'an li Ibrahima laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu. Hani'an, farin ciki ya tabbata, li Ibrahima, ga wannan bawan Allah mai suna Ibrahim, wato Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Hani'an li Ibrahima laha hilaluhu, hilaluhu wadansa Laha ya bayyana a doron sama, wato Rabiul Awwal ya kama. Tun da Rabiul Awwal ya kama, to farin ciki fa ya tabbata ga Shehu Ibrahim. Shi kullun ya ce hani'an li Ibrahim laha hilalu hilalun, ya ce in baka san wannan watan ba, wani irin jinjirin wata ne, hilalun jinjirin wata yake nufi wanda ya kama sabo. Akwai badaru, in ya zo ya yi hasken kwana 14 15 sai a ce masa Badar. In ya cika tun daga farkonsa cikakkensa shine Kamaru. Saboda haka wannan wata jinjiri da ya bayyana, laha hilaluhu hilalun badal, ya ce yana bayyana ne linnaziri ne, ba ga kowa ba ne, ga wanda yake shauraron bayyanan watan masoyin manzon Allah kenan. Idan ba masoyin manzon Allah ba, ya damu da bayyanan watan Rabiul Awwal? Yanzu watan maulidi, watan azumi ya kama ko zai kama ake ɗauki, ina ruwan arne da kama watan azumi? Ina ruwan munafiki da baya azumi da kama watan Ramadana? Wanda kaga yana ɗaukin kamawar Ramadana mai yin Ramadana ne, wanda ya san darajar Ramadana. Haka wanda kaga yana ɗaukin bayyanan ko kamawan watan Rabiul Awwal, wanda ya damu da watan ne, wanda ya san darajar watan, wanda ya san menene watan ya kunsa. Mai watan ya kunsa, ilalun badalin naziri jamaluhu jamalu, kyan watan ya bayyana. Ai babu wata, in dai wata munasaba ko wani dalili ne yake ba wani abu yayi daraja, to ka buga misali mana, kai comparing. In dai wani dalili ne yake sa wani abu yayi daraja, to ga wani abu na musamman da za mu buga misali da shi. Aka ce a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Juma'a ita ce shugaban ranaku. To me yasa ta zama shugaban duk wata rana? Juma'a ita ce shugaban Asabar, shugaban Lahadi, shugaban Litinin, shugaban Talata, shugaban Laraba, shugaban jami'a, shugaban Juma'a. To sai aka ce me yasa ta yi daraja ta shugabanci kowace rana? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin yake cewa fihi khuliqa Adamu, ai a ciki ne aka halicci Annabi Adamu, baban talikai, baban halitta gaba ɗaya. Waye ba wa Juma'a daraja kenan? Dalilin mai Juma'a ta yi daraja, dalilin mai Juma'a ta ɗauka, saboda samun halittar waye? Annabi Adamu. To ka ajiye a gefe. Manzo Allah bai ce Juma'a shugaban ranaku ba, shine hujjar wanda baya son maulidi, bai faɗi haka ba. To ka kalli dalilin da yasa Juma'a ta yi daraja, sai ka hasko Litinin kuma ka ajiye ta, don bai faɗa ba ba hujja ba ne. Ba duk abin da annabi bai faɗa ba ne hujja. Duk abin da bai faɗa bai zama wai a to bai faɗa ba. To amma kalli Litinin din, ita kuma me ta kawo? Juma'a ta kawo Annabi Adamu. To Litinin ta ɗauko, sai ta ɗauko shugaban Annabi Adamu, sai ta ɗauko Annabi Muhammadu. Ya ce ana sayyidu waladu Adamu, ya ce ni ne shugaban duk wani ɗan da ɗan adam ya ɗan adam mutum kenan ake nufi, duk wani ɗan adam. Manzo Allah ce ni ne shugabansa, wala fakhara, ba alfahari nake yi ba. Sannan ya ce biyadi liwa'il hamdi, ya ce fa Adamu, hadisin wani hadisi ce fa Adamu wa man tahtahu, ya ce tun daga Annabi Adamu zuwa abin da yake ƙarƙashin sa, ya ce ni ne shugabansa. To ka hada wannan halittar Adamu ta ba Annabi Adamu ta ba wa Litinin daraja, Juma'a haifuwar Annabi Muhammadu kuma fa sai ta ba Litinin daraja. To waye girma wani, waye fi wani kuma? To saboda haka wani abin manzo Allah bai faɗa ba, kamar da ake cewa bai hana ba. In dai bai hani ba, magana guda biyu ce. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. In ya umarce ku da abu to ku yi, in ya hana sai ku bari. To bai hani ba a nan, bai ce kar ai ba. Kuma shi ga hadisi ya tabbata kuma yana yin azumi. An ce me yasa kake azumi da Litinin? Yace dan an haife ni a ranar ne yasa nake azumi ranar. Ba idan ba za ka yi azumi ba sai ka nemi wata ibada. Ai ibada ake so ka yi, ka samu wata ibada sai ka yi. Taron maulidi ibada ne, saboda me a ciki? A ciki ana ciyarwa. Ciyarwa ko kowa ya san a musulunci yana cikin ibadun da Allah ya fi so ma. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu lada ba, ba za ku samu albarka ba, ba za ku samu alkhairi a wajen Allah ba tunfiqu har sai kun cire kun ciyar da mimma tuhibbun, abin da kuke da shi kuke so. Kaga kenan ashe maulidi kenan ya hada, ya kawo wani alheri a cikinsa, ciyarwa. Sannan taron jama'a, Ai karatun Qur'ani, hadisi ya tabbata, wa majtama qaumun fi baitin min buyutillahi, mutane su taru a gidajen gidaddagin Allah, suna karanta littafin Allah, suna tsakaninsu, suna zikiri, suna hailala, suna kaza, suna kaza, suna kaza, har sai rahama ta sauko, nutsuwa ya sauko, ya lulluɓe su. Allah kuma ya ambaci mutane a gurinsa inda yake shi Allah ya ambaci wanda suka taru suna zikirinsa, wanda suka taru suna karatun Qur'ani, wanda suka taru suna yin wani abu makamancin haka. Saboda haka idan kuma ma hadisi ya inganta, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Duk wanda ya kirkiro wata sunna babu ita a Qur'ani, babu ita a cikin hadisi, kawai kaga ya dace abu kaza kawai sai ka kirkiro, manzo Allah ya ce yana ladada da ladan wanda ya kwaikwaye shi. Idan ka kirkiro aka baka lada 10 na kirkirowa, to idan na kwaikwaye ka za a bar lada 10, kuma za a ƙara min wata 10 ta na kwaikwayon ka. Sannan kai ma in wani kwaikwaye ka za a baka lada 10 ka baka lada 10 da ya kwaikwaye ka, kuwa a sake ban lada 10 kwaikwayon na ukun. Idan ya kai mutum tiriliyan sai an bani ladan kowane mutum. Manzo Allah ya ce ba tare da an tauye ladan kowa ba. Shi ma na biyun da na kwaikwaye ne, shi ma za a dinga bashi ladan 10 10 10 10. To saboda haka yan uwa, manzon Allah ya sake tabbatar mana da wata magana cewa la tajtami ummati ala dalal, ai al'ummata ma ba za su taba haɗuwa akan bata ba. Saboda haka inda kaga al'ummata sun haɗu, to ya ce al'ummata ba za ta, inda ka gaskata manzon Allah ya ce al'ummata ba za su haɗu akan al'umma akan bata ba. To ga wata al'umma ta taru ta ce tana son manzon Allah, tana taruwa ta tara ƴan uwa a haɗu a ambaci tarihin manzon Allah. Allah yana ajiye manzon Allah, wa kullun naqussu alayka ahsanal qasasi. Yace ina baka labarin annabawa, baka labarin Annabi Musa da ya gudana tsakanin shi da Fir'auna, in baka labarin Annabi Isa da abin da ya gudana tsakanin shi da ƴan uwansa, in baka labarin Annabi Sulaimana da abin da ya gudana tsakanin shi da Bilkisu da aljanu da komai, in baka labarin aljanna. Yace ina baka labarin annabawa filla filla. To mu ne ba za mu zo na ba mu labarin Annabi Muhammadu sahabbansa ba? Allah yana ajiye Annabi Muhammadu ya bashi labarin annabawa. To Annabi Muhammad ya ajiye sahabbai ya ba su labarin sa. To mu wa zai ajiye mai ba mu labarin Annabi Muhammadu? Akwai wata hanya ce ba maulidin ba? Ramadana ana azi, ana yin maulidi, ana yin wa'azi, ba wa'azin manzon Allah yake ba, wa'azi ne na dan wutar dan aljanna. A nan da ake cewa wani dan wuta, wani dan aljanna, wani kafiri, wani musulmi, wani dan bid'a, wani mai sunna, wani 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 wani. Abin da aka mai da azumin watan Ramadana kenan. The only abin da ya saura shine Rabiul Awwal a ajiye ƴaƴan musulmai wanda manzo Allah ya umarci mutane da addibu auladakum ala salasa khisalin, ku ladabtar da ƴaƴanku akan ɗabi'u kyawawa guda uku: san annabin ku, hubbu nabiyukum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'an. Ku koya musu san annabi, ku koya musu san ƴaƴan gidan annabi sharifai kenan, sannan ku koyar da su karatun alqur'ani a daraja na uku, a martaba na uku. Saboda haka yan uwa, wajibin mu ne kenan ashe mu koya ƴaƴan mu san annabi, mu koya musu san annabi, darajar annabi, muhimmancin annabi. Wannan ai ko ba ga maka ba, tun annabi ya ce ku koyar da su, yana nuni kenan a ajiye mutane a koya musu waye Annabi Muhammadu, a ina aka haife shi, me sunansa, yau da ina ya kaura, da ya kaura daga can din ina ya koma, me aka aiko shi da shi, me aikinsa, su waye sahabbansa, su waye ƴaƴansa, su waye matansa, su waye kaza, shekara nawa a Makka, shekara nawa a Madina, shekara nawa a duniya gaba ɗaya, yaƙi kala nawa yayi, su waye suka taya shi yaƙin, sahabbansa manya wane da wane da wane, a ina suka musulunta, yaushe suka musulunta, me dalilin musuluntar su, Qur'anin da aka aiko Annabi Muhammadu da yaushe ake kawo masa ne, kuma wa yake kawo masa, da daddare ne ko da rana, da safe ne ko da maraice, a ina ne, a gida ko a ƙauye ko a wannan duka sai kana bin sirar manzon Allah, kana bin ana ƙididdigo maka sha'anin Annabi Muhammadu, sai zaka samu irin wannan tabbacin labaran, zaka samu tabbacin irin waɗannan manya-manyan sirrika da suke ɓoye a doron ƙasa. Saboda haka yan uwa, muna taya kowa murna da musamman masoya manzo Allah wanda suka yadda su masoya manzo Allah ne, to muna taya su murna da bayyanan watan Rabiul Awwal. Muna taya kowa murna da samun kasancewa mun zama ɗaya membobi daga cikin al'ummar manzon Allah wanda Allah ya buga mana tambari a stamp, ya buga stamp ya tabbatar da cewa mu khairu ummatin ne ukhrijal lin-nasi, mu ne fiye al'umma da Allah ya cikin al'ummomi gaba ɗaya.
Wanda tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi. Annabi Ibrahim kalimullahi, Annabi Musa mai magana da Allah, wa kallama Allah Musa takaliman. To yana burin ina ma ya zama ɗaya daga cikin almajiran manzon Allah. Har annabi mursali irin Annabi Musa wanda yake da dama ta magana da Allah, har ka je yana cewa yana burin ya zama ina ma shi ɗaya daga cikin sabon manzon Allah ne. To wannan wace irin al'umma ce? Wace irin al'umma ce yan uwa? Saboda haka muna gode wa Allah da Allah ya yi mu musulmi, da ya yi mu a musulman ma ya yi mu muminai, a muminai ma ya yi mu muhsinai, masu kyautata wa manzon Allah zato, masu kyautata wa manzon Allah soyayya, masu kyautata wato sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya yi mana da abin da yake damun mu, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tamla'u qada'in Allah nuran wa takunu lana farajan wa farhan wa sururan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
حبيبنا المبجل. ألم بشار المولد ذكرنا بالمهتدي، أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل، أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. قد كان خير مرسلي قبل الوجود الأول.